العلم يستهديه يهديني، غيم من الفكر يستسقيه يسقيني، أمد مني سؤالا نحو طلعته حتى جرى النور في شرح وتلقيني، حتى جرى النور في شرح وتلقيني. هنا سنعمر دنيانا ونصلحها ونعتني الخلد حيث الفقه في الدين. هنا تجلت بأهل الذكر معرفة
كطلعة الشمس في كل الميادين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan mai albarka Wisal Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mana barka da dawowa, ina mana barka da dawowa don ci gaba da karatunmu. Za mu tsaya daga inda muka tsaya a darasi na gaba, a darasi na baya. Muna cikin babi da yake koyar da mu siffan salloli na farilla. Mun yi bayani a darussa da ya gabata sallan asuba da azahar, la'asar, magariba. Yau kuma malam zai fara mana magana akan abin da ya shafi sallan isha. Malam ya ce: wa ammal isha'ul akhira wa hiya la'atama, wasmul isha'i akhassu biha wa aula. Malam ya ce amma sallan isha ta ƙarshe, al-isha'ul akhira, sallan isha ta ƙarshe, wa hiya la'atama, ita ce sallar da ake kiranta salatul atama. Malam ya ce wasmul isha'i akhassu biha, amma sunan isha shi yafi zama nata, shi yafi keɓanta da ita, wa aula, shi yafi dacewa da ita. Abu na farko, faɗin malam da ya ce al'isha'ul akhira, malamai suka ce babu wata isha al'ula balle a samu akhira, babu ta farko balle a samu ta ƙarshe. Wasu suna ganin malam ya ce al'akhira ne saboda cewa da ake yi al'isha'ain, al'isha'ain wato magariba da isha. Suka ce kuma wannan min babi taghlib ne a harshen larabci. A harshen larabci in ka haɗa abu guda biyu za ka mayar da su guda biyu, to ya halitta ka ɗauki ɗaya daga cikinsu, kamar alkamaran, wato wata da rana, ko kuma ka ce al'umarain kana nufin Abubakar da Umar, ko ka ce al'isha'ain kana nufin magariba da isha. To wannan ɗayan ba na farko ne ɗaya na ƙarshe ba. Saboda haka faɗin cewa al'akhira ɗin nan, malamai suka ce kawai isha ɗin kawai yake nufi, ba tare da sai an siffanta da al'akhira ba. Wahiyar atama, atama ɗin nan abin da ya sa malai ce wasu mun isha ya khassu biha wa aula, isha ɗin shine ya tabbata cikin Qur'ani. Abu na farko, kamar yadda Allah yake cewa salafu, wato kamar yadda Allah yake bayyanawa cikin Qur'ani, wa ba'da salatul isha, kamar yadda ya tabbata cikin suratul Nur, wa ba'da salatul isha, yana magana akan al'aura da ba a shiga gurin wato iyaye. Sallan atama kuma abin da ya sama ne ya ce aula, wato a kira isha din da isha ya fi akan a ce mata atama, saboda manzo sallama ya yi hani, yake cewa kada larabawan ƙauye su rinjaye ku da ambatan magarib, wato da ambaton isha da cewa al'atama. Kasancewar manzo sallama shi da kanshi ya ambace ta a wani hadisin da atama, sai malamai suka ce hanin can ya nuna kenan karhanci ne, makaruhi ne, amma ba a hana ba gaba ɗaya. Malai ce to yadda ake karatu a cikin sallan isha, fa yajharu fil ulayni bi ummil qur'an wa sura. A raka'a biyun farko zai karanta Fatiha da sura fi kulli raka'a, kowace raka'a. Wa qira'atuha atwalu qalilan min qira'ati al-asr. Karatunta ana so ya zamanto ya dan fi tsayi kaɗan sama da sallan wato sallan magariba. Sallan magariba malam ya bayyana cewa da magariba da la'asar Ana so mutum ya karanta surori ƙanana. To amma sallan isha ana so mutum ya tsakaita surori da suke matsakaita, kamar irin washamsu wa duhaha, kamar irin wallaili idza yaghsha, da irin sabbi da makamantansu. Su ake so mutum ya karanta a sallan isha, wato ya karanta surori da suke matsakaita. Malaki wa qira'atuha atwalu qalilan min qira'ati al-asr, wato karatun da yake sallan magariba ya zamanto ya dan fi tsayi da kaɗan daga karatun sallan la'asar. Wa fil akhirataini, a kuma raka'a biyun ƙarshe zai karanta Ummul qur'ani fi kulli raka'atin sirra, zai karanta raka'a biyun ƙarshe ne a sirrance. Haka ake yin sallan isha. Thumma yaf'alu fi sa'iriha kama taqaddam. Banda wannan kuma sauran abin da ya raguwa zai yi ne kamar yadda aka siffanta sallolin baya, yadda ake kabbaran harama, yadda ake karatun fatiha, yadda ake yin ruku'u, sujjada da zaman tahiyya da sauransu. Duka yadda ya gabata haka zai yi. Malaki kamata kaddama min alwasf, kamar yadda siffanta shi ya gabata. Wa yukrahu an-nawmu qablaha, makaruhi ne yin bacci kafin sallan isha. Ba a son mutum ya yi bacci kafin isha, domin yin bacci zai sa shi ya wato rasa sallan jama'a, sallan jam'i na isha. Wal hadithu ba'da hali ghairi darura, an karhanta yin hira bayan sallan isha ba tare da larura ba. Mutum ba kasuwancin shi ne bayan isha ba, ba neman ilimi ne da yake yi bayan sallan isha ba, ba wasu ayyuka ne na alkhairi da yake bayan isha ba, ya zauna ya ta hira har lokaci ya kure, yadda in ya kwanta zai yi ya samu sallan asuba, ko kuma zai samu ya ɗan yi nafilfilu da ake yi bayan a cikin dare ba. Don haka aka ce mutum ya kwanta da wuri don ya samu ƙarfi ya yi sallan dare, ya kwanta da wuri don ya samu daman samun sallan asuba a cikin jami'i. Wannan akan abin da ya shafi wato sallan isha kenan. Yanzu kuma malam zai mana bayani akan yaya ake bayyana karatu, yaya ake ɓoyewa, menene bayyanawa, menene ɓoyewa. Shine ma da ya ce rahimahullah, wal qira'atu allati yusirru biha fi salati kulliha hiya bi tahrikin lisan. Dukkan karatu da ake yi a sallah gaba ɗaya, hiya wato wacce mutum yake sirrantawa, hiya bi tahrikin lisan, ana yi ne da motsa harshe. Bitakallum bil Qur'an, mutum yana motsa harshen shi da karatun Alqur'ani. Hakan zai tabbata gare ka, zai bayyana gare ka idan ka tuna da hadisan da muka karanta a baya, hadisin Abi Ma'mar da hadisin Abi Qatada, da suke nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi karatu yadda suke ganewa, kuma kamar a hadisin Abi Ma'mar ta wato yadda gemun manzon sallama yake motsi. Wannan shi yake nuna musu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana karatu a sallah. Kun ga tunda gemu yake motsi, wannan ya nuna kenan ana motsa baki, domin in baki ba a motsa shi ba za a yi gemu ya dinga wato motsi. Da wannan malamai suka fi hujja da cewa idan mutum ya yi karatu a sallah bai motsa bakin shi ba, kawai ya yi shiru ya yi karatun a zuciyar shi, to wannan bai yi karatu ba a sallar shi. Don haka sai a kula. Wa ammal jaharu, malai ce amma bayyana karatu, fa an yusmi'a nafsahu wa man yalihi, mafi ƙarancin ci shine mutum ya jiyar da kanshi da wanda ke biye da shi, in kana wahdahu, idan shi kadai yake sallah, ya zamanto zai iya jiyar da kanshi da wanda yake biye da shi da a ce akwai wani. Wannan shine mafi ƙarancin bayyana karatu. Amma daga murya to kuma wannan gwargwadon yadda Allah ya ba wa mutum, musamman yanzu a zamanin nan da ake da sifiku, idan mutum ya yi karatu Sai gwargwadon yadda ƙarfin sifikan, gwargwadon yadda wato karatun zai kai ga mutane. Malam ya ce wal mar'atu dunar rajul fil jahr. A gurin bayyana karatu mace ba a so ta ɗaga muryanta, so ake ta yi ƙasa da yadda namiji yake bayyanawa, ƙasa daga yadda namiji yana bayyanawa. Mafi ƙaranci ya jiyar da kanshi da wanda yake biye da shi. Mace kuma ta jiyar da kanta ta bayyana. Hakanan gurin ɓoyewa shi ma za ta iya jiyar da kanta kawai. A taƙaice wannan yana tabbatar mana da cewa ba a so mace ta ɗaga muryanta gurin karatun Ƙur'ani a cikin sallah kenan. Wahiya fi hay'ati salati mithluhu. Malai ce amma mace a gurin siffan sallah mithluhu, kamar namiji take. Yadda namiji yake karatu haka take karatu. Yadda namiji, wahiya fi hay'ati salati mithluhu. Malai ce ita mace banda karatu akan abin da ya shafi sauran siffan sallah kamar namiji ce. Ghaira annaha tanbammu. Malai ce sai dai ita a sallah tambammu za ta dinga haɗa jikinta, wala ta furuju fakhidaiha, ba za ta dinga buɗa cinyoyi ba, wala abudaiha ko damtsanta ba, ba za ta dinga bubbuɗewa a sallah ba, za ta dinga tattakuruwa ne. Wata kunu mundammatan, abinda ake so mace a sallah ta zamanto mundammatan, tana haɗe guri ɗaya, mun zauyatan, tana haɗa takwar jikinta, fi julusiha, lokacin da take zama, wa sujudiha, da lokacin da take yin wato sujjada, wa amriha kullihi, da kuma al'amarinta gaba ɗaya na sallah za ta dinga yin ƙoƙari tana zamantowa a dunkule, kada ta dinga bubbuɗewa. Wannan maganar da malam ya faɗa ƙauli biyu ne a mazhabar Malikiya. Wasu suna ganin yadda malam ya faɗa ɗin nan, wasu kuma suna ganin a dukkan sallah in dai ba abu da ya zo, in dai ba abu da aka samu dalili akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata su ba irin na maza za su yi ba, to mace da namiji duka ɗaya ne. Saboda hadisin da manzon sama yake cewa mata yan uwan maza ne, ma'ana gurin hukunci. Don haka ba sa fita daga wannan yan uwantakan a aikata komai sai abin da dalili ya fitar da shi. Don haka ƙauli na biyu a matsalan nan shine mace kamar namiji haka za ta yi. Daga cikin abin da zai nuna haka hadisin da aka rawaito daga wato Ummu Darda cewa tana zama a sallah irin yadda maza suke zama, kuma ta kasance malamar fiqhu ce cikin sahabbai mata. Don haka wannan nuna mana cewa inda a ce mata suna wato tattakure jikinsu da an samu dalili da ya nuna haka, tunda ba a samu ba sai a zauna akan asali su zama kamar wato maza. Wallahu alam. Malam ya ce thumma yusalli shafa'a wal watara jahara. Idan mutum ya yi idar da sallan isha, ana so ya yi shafa'i da wutiri jahran a bayyane. Shafa'i da wutiri a bayyane ake yi. Malam ya ce wa kadhalika yustahabbu fi nawafilil layli al-ijhar wa fi nawafilin nahari al-israr. A nafilfilu na sallan dare, malam ya ce ana so a dinga bayyana karatu, a nafilfilu na rana ana so a dinga ɓoye karatu. Wa in jahara fin nahari, malam ya ce idan mutum ya bayyana karatu a sallan yini fi tanaffulihi gurin nafila, fa zalika wasi', wannan abu ne da ya halitta. Shafa'i da witiri, musamman witiri, wato sunna ce mai ƙarfi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar sosai akan yi. Manzon Allah sallallahu alaihi baya barin witiri da raka'atayil fajiri ko a halin tafiya, amma sauran nafilfilu yakan bar su a halin tafiya. Wannan yake tabbatar mana da cewa wato sallar witiri tana da ƙarfi matuƙa, har wasu daga cikin malamai ma suke cewa yin ta wajibi ne, amma zance mafi inganci ba wajibi ce ba, sunna ce mai ƙarfi. Sannan nafilfilun dare malam ya bayyana cewa ana yin su ne a bayyane. Idan muka duba sallolin dare a bayyane ake yi, don haka nafilfilunsu su ma suka zama a bayyane ake Su. Amma idan mutum ya yi su a ɓoye babu laifi, kamar yadda na rana su ma a ɓoye ake yi, amma idan mutum ya bayyana shi ma babu laifi, saboda salloli ne na nafila, ya halitta a bayyana ko a ɓoye karatu a cikinsu. To malam zai fara mana bayani akan witiri din, wato shafa'i da witiri ya ake yi. Malam ya ce wa aqallu shafi'i raka'ata, mafi ƙarancin shafa'i shine mutum ya raka'a biyu. Raka'a biyu shine mafi karanci. Wa yustahabbu an yaqra fil ula bi ummil qur'an, mustahabbi ne, ana so mutum a raka'an farko na witiri, a raka'ar farko na shafa'i ya karanta Ummul qur'an, Fatiha, wa sabbih isma rabbikal a'la da sabbih isma rabbikal a'la. Wa fi thaniya, a raka'a ta biyu kuma ya karanta Ummul qur'an, ya karanta Fatiha wa qul ya ayyuhal kafirun. Wa yatashahhadu, sai yayi tahiya, wa yusallimu, yayi sallama, yayi shafa'i kenan. Thumma yusalli al-witr, ma da yake sannan sai ya zo yayi sallan witri, raka'atan, raka'a ɗaya, yaqra'u fiha bi ummil qur'an, zai karanta Fatiha a ciki, wa qul huwallahu ahad da qul huwallahu ahad, wal mu'awwidhataini, da qul a'udhu guda biyu, qul a'udhu bi rabbil falaq da kuma qul a'udhu bi rabbin nas. Wa in zada min al ashfa', ma da yake idan mutum ya ƙara shafa'i din ya fi biyu, ja'ala akhira zalika alwitr, sai ya sanya ƙarshen abin da zai yi shine witiri. Waɗannan bayanai da malam ya gabatar mana, abu na farko yake mafi ƙarancin shafa'i raka'a biyu ne. Hadisi ya tabbatar ga Abdullahi bin Umar wanda ya tabbata cikin Sahihul Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu ya ce salatul laili mathna mathna, sallan dare raka'a bibbiyu ake yi. Fa idza khashiya ahadukum as-subha falyutir bi wahida tutir lahu ma qad salla. Sallan dare raka'a biyu ake yi. Manzo Allah sallallahu yake cewa idan ɗaya daga cikin ku ya ji tsoron fudowan alfijir, to sai ya yi maza ya salla raka'a ɗaya da za ta zama witiri na abin da ya sallata. Da haka ya zamanto mafi ƙarancin abin da zai yi shine biyu, daga nan kuma zai iya yin ɗaya ya zama witiri, tutir da huma kar sallah kenan. Sai kuma bayanin da malam yayi na cewa ana so mutum ya karanta a raka'ar farko ya karanta wato Ummul Qur'an da sabbi ismi rabbikal a'la, a raka'a na biyu ya karanta wato qul huwallahu ahad. Wannan hadisi ne da wato Ibn Majah, wato Annasa'i da Ibn Majah suka rawaito daga Ubayyi ibn Ka'ab cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana karanta sabbi ismi rabbikal a'la da kuma qul ya ayyuhal kafirun a sallan shi na witri. Sannan bayan da malam yayi cewa ya tashahhad wa yusallim, zai tahiya ya sallama, ma'ana ya raba tsakanin shafa'i da witri. Wannan kuma hadisi ne da Ibn Umar ya rawaito, shi ma yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana raba tsakanin shafa'i da witri. Shafa'i da witri yana da surori da yawa. Daga cikin surorin mutum ya yi wato hanyoyi da ake yi, mutum ya raka'a biyu, na uku ya yi witiri, ko kuma ya raka'a biyu ya yi sallama, ya raka'a biyu ya yi sallama, ya yi raka'a uku a jere ba tare da ya zauna a cikin kowanne daga cikin na uku ɗin ba, na ƙarshen sai ya zauna, shi ma hakan ya halitta. An rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka nan mutum zai iya yin misali raka'a shida, sai kuma ya zo ya yi biyar daga baya, bai zauna a cikin ko ɗaya ba, gaba ɗaya biyar ɗin zai jera su. Ko kuma ya yi raka'a huɗu, misali ya yi raka'a biyu sallama, ya raka'a biyu ya sallama, sai kuma ya jera raka'a bakwai dukansu a jere, sannan na ƙarshe ɗin wato ya yi raka'a bakwai a jere. Wannan shi ma ya halitta. Wato witiri ana iya yin shi da raka'a ɗaya, akan iya yin shi da raka'a uku, akan iya yin shi da raka'a biyar, akan iya yin shi da raka'a bakwai, duka ya halitta a sunna. Wannan kenan. Bayanin da malam yayi Na cewa mutum zai karanta qul huwallahu ahad a cikin wato witiri, shi ma wannan hadisi ne ya tabbatar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma faɗin ana karantawa har da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas, hadisin da aka rawaito malaman hadisi sun yi inkarin shi, sun ce bai tabbata ba. Daga cikin waɗanda suka yi inkarin shi akwai Imamu Ahmad bin Hanbal, daga cikinsu akwai Yahya bin Ma'in. Suka ce wannan hadisi da aka rawaito ba ingantacce ba ne ba, hadisi ne mai rauni, ba za a yi aiki da shi ba. Shi yasa za ku ga idan mutum yana sallah a musamman haramin Makka da Madina, ba zai ga ana karanta qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas a witiri ba. Qul huwa kawai ake karanta ko wata sura ƙwaya ɗaya kawai shikenan. Wannan wato akan abin da ya shafi yin shafa'i da wutiri. Yau sai ma ya ce wa in zada min al-ashfa'i ja'ala akhir dhalika al-witr. Idan kuma mutum yana so sallan dare zai yi ta yin raka'a biyu ya yi sallama, ya biyu ya yi sallama ba tare da iyaka ba, ƙarshe na ƙarshen sai ya sanya shi ya zama shine witiri, gwargwadon yadda aka ambata a baya, ko raka'a biyu, wato witirin ya zama raka'a ɗaya ko raka'a uku ko raka'a biyar ko raka'a bakwai, yadda dai yake so duka ya halitta. To yanzu malam ya ci gaba da bayani yake cewa wa kana rasul sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-layli 12 raka'a thumma yutiru bi wahida. Yanzu ya faɗa mana cewa ya halitta mutum yayi raka'a wato shafa'i da witiri raka'o'i da yawa, sannan ya rufe ta ƙarshe ɗin da raka'a ɗaya. Ya ce amma manzo sallama raka'a 12 yake yi sai ya rufe da ɗaya. Wasu kuma suka ce raka'a 10 yake yi ya yi witiri da ƙwaya ɗaya. Wannan aikin da manzo sallama yi wajibi ne, bai halitta a ƙetare ba, ko kuma ya halitta? Insha Allah shine bayanin da idan muka dawo daga hutun rabin lokaci insha Allah za mu fara. A kasance tare da mu zuwa wannan lokaci.